أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da saduwa a wannan yini na Lahadi, wanda yake shine yini na ɗaya a wannan wata na Safar a shekara ta 1444, hijirar Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake shine kuma yini na 28 a watan August, miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara 2022. Muna tare da 'yan uwa a cikin wannan shiri wanda muka saba gabatarwa, wanda yake da suna Al'aƙidatu Salima, wanda shiri ne da yake zuwa mana daga Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya kowace Lahadi da yammaci kamar yiwuwar haka a ƙarƙashin wannan feji mai albarka. Idan 'yan uwa suna bibiye da mu, wannan shiri da muka ɗauko shi yau shi ne halka na biyar ko episode na biyar a cikin wannan jerin gwanon wannan karatu da muke yi na Al'aƙidatu Salima, wanda shiri ne kai tsaye da maƙasudin shirin shine ya zaƙulo wa al'ummar musulmai fahimta wacce take ita ce ingantacciyar fahimta a cikin addinin Musulunci, wacce ita ce fahimta mai kyau wanda bayin Allah as-salafus salih suka tafi a kanta. Maƙasudin shirin ƙoƙarin wayar da kan 'yan uwa musulmai domin su gane ababe da malamai na zamani, musamman waɗanda suke ɓangaren wahabiyanci, suke ƙoƙarin shigo da shubuha cikinsu ko kuma danganta su ga mutane ba tare da mutane suna da waɗannan siffofi ɗin ba. To idan an duba za a ga maudu'inmu na yau, kamar yadda sunan yake gwadawa, maudu'i ne da yake bayani kamar yadda dama mun yi sanar da 'yan uwa a satin da ya gabata cewa insha Allahu ta'ala yau za mu tattauna akan wannan maudu'i, duk da maudu'i ne mai faɗi, maudu'i ne da ya shafi akan mahiyar bid'a. Kalmar bid'a da wahabiyawa suka ɗauke ta kamar wato wata kalma ce abar so a wajensu da suke jifan mutane da ita. Babu wuya nan take wahabiye sai ya ce da kai ɗan bid'a, ɗan bid'a, ɗan bid'a. Ko da yaushe muna jin wannan kalma ana faɗanta ko da wani lokaci, kuma idan mutane ba su san me ake nufi da kalmar ba, da ya ake gane su waye suke dangantuwa da ita kalmar, da kuma daga ina kalmar ta samo asali, da menene matsayinta a addini, idan aka ji ta haka nan kawai kuma muka yi shiru, wataƙila sai mutane su ɗauka da gaske wataƙila danganta mana da ake yi bid'a ɗin yana da alaƙa da mu, ko kuma su waɗanda suke dan amfani da kalmar bid'an kalmar ba ta da alaƙa da su. To wannan shine maƙasudin da ya sa muka ɗauko wannan shiri, kuma idan mun lura za mu ga sunan ya bayyana cewa su wane ne ainihin 'yan bid'a ɗin. To insha Allahu ta'ala idan aka biyo mu cikin wannan shiri za a gane su waye ne ainihin 'yan bid'a ɗin bi iznillahi ta'ala. Da fatan kafin Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu ƙarshen shirin za mu iya samun dama mu isar da wannan saƙo mai nauyi.
To idan kana so ka yi magana akan kowane irin al'amari a addini, kuma kana so mutane su fahimce shi, dole sai ka yi wa mutane bayanin menene wannan abin da kake magana akai. To maganar da muke magana akai shine mafhumul bid'a, kalmar bid'a ɗin nan. Kalmar bid'a ɗin nan tana da fassara a lugar Larabci, a yaren Larabci ma'anan kalmar shine kullu ma uhdisa wa ikhturi'a wa khuliqa, shine duk abin da aka ƙirƙiro shi, aka farar da shi, aka halitto shi wanda da baya nan, wani abin da da baya nan aka ƙirƙiro shi, wannan shine ma'anarsa a lugar Larabci. Yace a ma'anarsa kuma idan mun duba ma'anarsa a cikin abin da ya shafi wato ainihin maganganun malamai, muka ɗauki misali maganar Sheikh Muhammad ibn Hassan Al-Alawi Al-Maliki, yana faɗa a cikin littafin shi mai suna Manhajus Salaf fi Fahmin Nusus a shafi na 207, yana cewa albid'atu fil asli ma uhdisa wa ikhturi'a ala ghairi misalin. Yace in an ce bid'a fil asli, a asalinta, ainihin ma'ananta a cikin addini kenan, kaga yana bayani akan istilahi, to yana nufin abin da aka ƙirƙira, wanda aka samar da shi, wanda bayi da wani asali sabiki a addini, ba a taɓa samun wani, ba shi da wani asali a addini, waɗanda suka ƙirƙiri abin ba su da wata madogara a addini da in ka ce me yasa kuke kaza za su ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ko kalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sun ce. Wannan shine abin da ake nufi da bid'a a lugar Larabci, kuma wanda za mu ji bayanan malamai daban a cikin istilahin malamai, afwan, wanda za mu ji bayanin malamai daban-daban a kan shi. To, muhallin niza'i, wato abin da yake shine point of argument a tsakanin malamai dangane da menene bid'a, inda ta samo asali a cikin addini da kuma matsayinta, ya dogara ne, wanda kuma kusan wannan lecture gaba ɗayanta ko wannan tattaunawa namu za ta gudana ne akan waɗannan hadisai da za mu karanto yanzu, waɗanda asali ne. Wannan hadisi da za mu karanto shi asali ne min usuliddin, wanda kuma shi ne ainihin abin da 'yan bid'a ɗin na ƙwarai a gurinmu mu da kuma su da mu da ake danganta mana saboda zalunci. To insha Allahu ta'ala za mu yi muku bayanin hadisan. Hadisi na farko a cikin waɗannan hadisai da yake magana akan abin da ya shafi bid'a shine kamar hadisi na farko, akwai hadisin da aka rawaito shi, Imamu Muslim ya rawaito shi, Ibn Majah ya rawaito shi, duka daga wajen sahabi Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, wanda yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza khadaba ihmarrat aynahu wa ala sautuhu washtadda ghadabuhu hatta ka'annahu munzirun jaishin qala subhakum wa masa'akum wa yaqulu bu'istu ana wasa'ati kahataini, ana wasa'atu kahataini, wa yaqulu amma ba'd fa inna khayral hadisi kitabullah wa khayral hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalala. A wannan lafazi din kenan. A wani lafazin kuma a cikin ruwayar da Abu Dawud ya rawaito, manzo Allah yake cewa fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dalala. A ruwayar Imam Nasa'i kuma ya ƙara da cewa wa kulla dalalatin finnar. Waɗannan su ne ahadis, su ne basis na abin da duk za a yi magana a kai. Kowane mutum a cikin malaman addinin Musulunci, waɗannan hadisai in har zai yi magana akan bid'a ba zai iya tsallake su ba, dole sai ya kawo su. Abinda marwayacin ya faɗa cikin hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, inji Abdullahi ibn Jabir al-Ansari, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan zai yi mana huɗuba, wani lokaci yakan samu kanshi a cikin wani hali gwargwadon yanayin da ya ba da damar da za a yi wannan huɗuba ɗin. Annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama yakan samu kanshi a cikin wani halin da in zai yi huɗuba za ka ga idansa ya yi ja, ya kaɗa, Sautinsa ya zamo ya ɗagu, ya yi ƙarfi sama da normal yanda yake magana, ka ji yana ɗaga murya. Har ma wani lokaci sai ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsananta wajen fushi saboda wani abin da aka yi, ya yi fushi, ransa ya ɓaci lokacin da zai yi wannan huɗuba ɗin. Kai ka ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake wannan huɗuba, kawai yana gargaɗi ne wa rundunan da za su tafi wajen yaƙi cewa ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi. Kasan in za ka yi wa runduna huɗuba, huɗubar da ake wa rundunan da za ta tafi wajen yaƙi ma huɗubar daban ce, ba wai irin normal huɗuba ba ce da za ka yi wa mutane saboda wata hadisa da ta faru a cikin al'umma. Non za ta tafi wajen yaƙi, it's do or die affairs. Therefore ana kausasa wa wajen yin huɗuba da za a yi wa mutane. So haka nan ma Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abdullahi bin Jabir yake faɗa a wannan hadisi radiyallahu anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kausasa ya wajen yin huɗuba din. Wani lokaci haka yakan yi, zaka ji ya ce wa sahabbai, "Sabahakum sabahakum, sabahakum masa'akum," cewa wannan safiyar taku ita ce safiyar da kuke da ita, ko wannan yammacin naku da nake muku huɗuba shine yammacin da kuke da shi, ma'ana ku yi aiki kamar ba za ku kai wani yammaci ba. Ko kuma ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an aiko ni wasa'a ka hataini, bu'istu wa ana wasa'a ka hataini. Manzo Allah sai ce an aiko ni tsakanina da tashin alkiyama kaman waɗannan 'yan yatsun guda biyu. A ko gurin wani mutum zaka ga ya nisan da yake tsakanin waɗannan yatsu guda biyu da yar manuni da wannan ta tsakiya din da yar manuniya, zaka samu ratan tsawon bashi da yawa. Ma'ana dai yana nuna maka abin yana kusa. Wannan warrant na time da circumstance da ya sa manzo Allah yake wannan maganan shi yake bada dama manzo Allah yayi irin wannan bayani. Abdullahi Ibnu Jabir yake cewa a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, yana cewa fiyayyen shiriya shine shiriyan da wato fa inna khairal hadisi kitabullah, fiyayyen zance dai shine maganan Allah da ya zo a cikin Alƙur'ani, kuma fiyayyen shiriya ita ce shiriyar da ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na zo da ita. Wa sharral umuri muhdathatuha, mafi muni cikin dukkanin al'amuran da suka shafi addini su ne ƙirƙirarrun ababe wanda ba sa ciki aka ƙirƙiro su. Wa kulla bid'atin dalala, manzo Allah ya ce kuma dukkanin wata aba da ta shafi bid'a, to wannan abar bata ce. A wani hadisin, kamar da muka kawo ruwaya, manzo Allah yake cewa dukkanin wani abin da aka ƙirƙira bid'a ne, kuma dukkanin wata bid'a bata ce. A hadisin Nisa'i manzo Allah yake cewa dukkanin wata bata tana kai mutum ne zuwa ga wutan jahannama. Wannan su ne ruwayat. Kamar yadda na faɗa, wannan asali ne, wannan hadisai usul ne daga cikin asalin addini wanda ba yanda za a yi a kafa hujja akan bid'a babu shi, kuma ya shafi ɓangarori da yawa a cikin addini. Amma kafin mutum ya yi aiki da wannan hadisi, dole ne sai ya fahimci wannan hadisin kuma ya yi muƙaranansa da wasu sauran nusus daga cikin nusus na addinin musulunci da ƙa'idodi waɗanda suke ƙa'idodi ne amma waɗanda suka shafi shari'a na musulunci. To, alal haƙiƙa a wannan lokacin da muke ciki, mun samu kanmu a cikin halin da wasu daga wasu irin mudda'ai, wasu mutane da suke iddi'a'in ilimi, suna yi wa irin wannan hadisi mummunan fahimta ta inda suke kafa hujja da shi akan duk wani sabon al'amari da ya zo, imma dai abin da ya shafi fiƙihu ne ko wata matsala ce da ta shafi ijtima'i, wato community na al'umma, ko ijtima'in malamai, ko kuma wani abin da ya shafi aiki na ilimi da za a aiwatar da shi, wanda wannan aikin bai zamo a cikin surarsa, a tsarin da za a gudanar da shi, babu shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma babu shi a cikin ƙarni guda uku nan, khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Bai faru a cikin waɗannan qurunul mufaddala ɗin nan guda uku ba da ake faɗa, babu. Sai suka ji daga kai tsaye daga sun tashi, in dai har wani abu da ya shafi irin wannan ne, sai ka ji sun ce bid'a ne, bid'a ce kaza kaza. Kuma daga mutum ya tashi sai ka ji ya ce ai abin da ya sa muka ce wannan abun bid'a ne saboda ai lafazin hadisin da muka karanto yanzu ɗin nan lafazi ne sarihi a fili, ko cewa kullu muhdathatin bid'a, dukkanin wani abu muhdasi da aka kirkiro shi ai lafazi ne sarihi kuma bid'a ne Yake bayyanawa a lafazin hadisin. To tunda manzo Allah ya ce duk wani abin da aka ƙirƙira biɗa ne, ina bayani akan abin da su Wahabiyawa suke kafa hujja akai, suke tafiya akai. Idan suka kawo maka wannan hadisin, sai su ce to tunda manzo Allah ya ce duk abin da yake kullu muhdathatin biɗa, duk wani sabon abin da aka ƙirƙira biɗa ne, to yaya zai kuma inganta a ce kuma an samu wani mujtahidi daga cikin malamai ya zo kuma daga baya ya ce a'a, wannan abin da ake aikatawa ba biɗa bane, face dai shi wannan abu ɗin sai dai ka ce biɗa ce kyakkyawa, ko kuma biɗa ce wanda akwai ɓata a cikinta, ko kuma akwai biɗa wanda biɗa ce mummuna? Ta yaya ne za ka faɗi haka bayan ga sarihin lafazin hadisi ya fito a fili ya ce kullum muhdathatin biɗa? To kai me yasa zaka zo kuma ko wani mujtahidi a cikin malamai ko wani masani ya zo ya ce wai akwai biɗa wanda ita dalala ce, sa'annan kuma akwai biɗa wanda bata wato kyakkyawar biɗa ce, hasana kenan, akwai kuma biɗa wanda kuma sayyi'a ce, mummunar biɗa ce? Wannan on the look of it, kana kallon abin zaka ji idan mutum ba shi da zurfin tunani kuma baya mu'amalantar malamai na gari, baya sauraron karatuttukan malamai na gari, to wannan kalmar kawai za ta ruɗe shi. Ai to ga sarihin lafazin hadisi, tunda ga lafazin hadisi a fili ya bayyana, to yaushe kuma zan dawo in ce na gamsu da maganar wani akan cewa wai akwai biɗa mai kyau, akwai biɗa mara kyau? Ai tun daga lafazin hadisi ya abin nan, ai ba yanda za a yi ka faɗi haka. Ya za a yi ka faɗi haka tunda bayan ga abin da kuma malam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a fili? To anan kaga duk wanda bai fahimci abin da shari'a take tafiya a kai ba, ko bai saurari maganganun malamai ya ɗoru akan maganganunsu ba, to kaga a matakin farko daga ya ji wannan inda sadamatil ula, kawai zai ɗauka wallahi wannan abin da suke faɗa akan cewa lallai wannan lafazi ɗin bayan da za a kauce wannan lafazi ko wani abu, to sai ya ɗauka kawai wallahi abin haka ne. To amma na maka alƙawari, in dai har kana da zuciya salima, kuma dama sunan wannan shirin namu al'aqidatu salima, wato aqida kubutacciya, to in har zuciyarka kubutacciya ce, insha Allahu ta'ala in ka bi mu cikin karatun nan zaka zo ka gane ƙarya ne suke yi wajen kafa hujja da wannan hadisan, kuma san zuciya ne kawai wajen su kafa hujja da wannan hadisin. In suka ga kana yin maulidi, ko in suka ga kana yin wazifa, kana karanta salatul fatihi, ko kana yin wasu ayyuka da suka shafi duruk na ayyukan sufaye, ayyuka na ijtihadin bayan Allah, sai ka ji sun ce wannan biɗa ce. Saboda abin da yake zai fara gwada maka a matakin farko cewa ƙarya mutanen nan suke yi shine, ai kaga mu mun ce akwai biɗa hasana, akwai biɗa kuma sayyi'a. Akwai biɗa kyakkyawa wanda in ka aikata ta kana da lada, akwai kuma biɗa mummuna wanda in mutum ya aikata yana da zunubi. Mu mun yarda da wannan. To su kai tsaye sun yi amfani da lafazin hadisin, sarihin lafazin wannan hadisi, sun yi debunking ɗinmu, sun tunkuɗe mu da mu da malamanmu, sun ce ai kaza ne, ai ba haka bane ba, ai ba akan daidai muke tafiya ba. To ɗan uwa, shi su waɗannan mutane fa, the same mutanen nan da suka yi debunking ɗinmu, daga zaran ka zauna da su ka ce to yanzu ala sabilil misali, ai akwai wasu ababe da ake yi, kamar ababen da suka shafi irin taron wa'azin ƙasa, kamar irin ababen da suka shafi musabaƙan alƙur'ani, kamar irin ababen da suka shafi dai wasu nau'i na ababe waɗanda mu ɗin ba ma yin su, amma kuma bidi'o'i ne. Ka san me zai ce maka? To a nan take daga an zo irin wannan gaba ɗin, dan shi wannan mudda'i, idan malamin bawahabi yana so ya sama wa kanshi mafita dan kada mabiyan shi su gane cewa wannan abin da yake yi son zuciya yake faɗa musu, da yake debunking ɗin wasu mutane akan abin da shi ma da ya kamata ya yi wa kansa hujja, ya kafa wa kansa hujja da shi. So in ka zo kai magana sai ce maka a'a, ka dakata, ba hali ka ce biɗa akwai hasana akwai sayyi'a, wannan bai zo ba a zamanin annabawa, bai zo ba a zamanin tabi'ai. Amma fa shi zai ce maka Abin da ya kamata ka ce wannan shine abin da malamansu suke faɗa shine za su ce maka a'a, ba za a ce biɗa hasana ko sayyi'a ba. Abin da dai za a ce, sai dai a ce bid'atun diniya wa bid'atun dunyawiyya. Da fata ana fahimtar wannan. Bid'atun diniya, za a ce maka eh, akwai biɗa diniya ce, amma biɗan tabbas an yadda ta kasu, amma fa kashin da su suke so biɗa ce diniya, biɗa a cikin addini, wa bid'atun dunyawiyya, da kuma biɗa a cikin duniya. Ka ga me in ya gaya wa almajiransa haka, ya gaya wa ɗalibansa, ya ce musu to ai shikenan, mu yanzu ku gane, kada ku yadda da inda su 'yan ɗariƙa ko sauran mabiya a ɗariƙun sufaye suke cewa, kamar da sauran magabatan malamai da suka faɗa, kada ku yadda da maganganunsu na cewa akwai biɗa hasana, akwai biɗa sayyi'a. A'a, abinda za ku ɗauka kawai shine biɗa diniya da kuma biɗa duniyawiyya. Wannan fa ya yarda, shi ya yarda da wannan, ya yi karkasa wannan biɗan, ya kuma ba su wannan nau'i na sunayen wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai ba wa biɗa wannan sunan yace biɗa diniya ko duniyawiyya ba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai kassama biɗa zuwa wannan kashi biyun da su wahabiyawa suke kassamawa cewa akwai biɗa diniya, akwai biɗa duniyawiyya ba. Amma wannan shi yayi haka, kai kuma idan ka zo ka ce akwai hasana ko akwai sayyi'a, zai hararo maka ɗan biɗa, ɗan biɗa ya ce kaza, ɗan biɗa ya ce kaza. Now idan muka lura da wannan, zamu ga tala'ub ne, wasa ne ake yi kawai da hankalin masu ƙaramar ƙwaƙwalwa waɗanda dama rafkanannun mutane ne. In muka tabbatar da cewa mun yadda lallai ma'anan wannan kashe-kashen, tabbas mu mun yadda cewa ma'anar wannan kashin a ce akwai biɗa kyakkyawa, ma'ana a ma'anance ba lafazi ba, ma'anansa yana nan tun a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. In muka yadda cewa ma'anarsa, za mu yadda kuma za mu tabbatar muku ma'anan cewa akwai biɗa a cikin addini, akwai kuma biɗa a cikin duniya, ma'anansa yana nan a cikin addini tun zamanin manzo Allah. Eh, tabbas wannan haka ne. Amma wannan taƙasimi ɗin na rabe-raben duniyawiyya da kuma diniya, a ina wahabiyawa suka samo shi? Wallahi dukkanin wahabiyawan duniya ba wanda zai iya kawo maka dalilin face ya ce maka wani malamin sa ne ya faɗi haka. Kai kuma naka malamin ya faɗi haka, shi ba malami bane ba, ya zamo ɗan biɗa saboda wannan maganar. So abin da za ka yi shine, duk lokacin da ɗan wahabiya ya ce da kai ai ku ‘yan biɗa ne, in ka ce biɗa hasana, akwai hasana, akwai kyakkyawan biɗa wanda ana ba wa mutum lada akan ta, akwai wacce ba hasana ba. To in ya ce a a a a manzo Allah bai faɗa haka ba, sai ka ce masa to a ina ya samo shi? Muna ci kana challenging ɗinsa, a ina ya samo maganar cewa biɗa akwai duniyawiyya, akwai kuma wacce take diniya a cikin addini, akwai wacce take ta duniya, akwai wacce take cikin addini? So kaga in har ya musanta ɗaya, in har ya musanta cewa akwai hasana da sayyi'a, to ya zamo dole sai ya musanta me? Diniya da duniyawiyya. So wannan a wannan nukuɗa ta farko kenan. Sa'annan abun lura, akwai nukuɗa wacce ya kamata muhimmiyar nukuɗa wacce za ta bayyana maka, ta fito maka da wannan abun fili, shine idan har mun riga da mun san cewa abin da ake nufi da biɗa shine ya zamo an ƙirƙiri wani abun da da babu shi a cikin addini. Idan har wannan shine biɗa kuma bayi da asali a cikin addini, to wannan an ƙirƙire shi ne kuma sai aka danganta shi da cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa, ko kuma a'a, shari'a ce ta zo da shi, wanda irin wannan nau'in shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. To alhaddul fasil a cikin wannan hadisi, haddi ko iyaka, abin da yake shine yake warware maka bond of contention, shine cewa manzo Allah ya ce man ahdasa fi amrina haza.
Ai wanda ya ƙirƙiro wani abu a cikin wannan lamari na addininmu wanda wannan abun babu shi a cikinsa, sai aka ce an mayar masa da kayan shi wanda ya ƙirƙiro wannan. So idan mun dubi wannan nukta, za mu ga cewa waɗannan da suke inkari akan cewa akwai nukta, akwai bid'a, cewa suna musanta kasantuwar akwai bid'a hasana, akwai bid'a kyakkyawa, akwai bid'a mummuna, amma kuma suna yin hukunci wa mutane akan cewa lallai akwai bid'a diniya, akwai kuma bid'a duniyawiyya, wanda dukkanmu da mu da su mun yadda cewa gwargwadon wannan hadisi da muka kawo, duk wanda ya ce ya ƙirƙiro wani abin da tabbas babu shi a cikin addini, ba yi da wata hujja ko shi ko malamansa da suka dogara a kanta, ya kuma danganta wannan abin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ba shi da hujja ko a Qur'ani ko a hadisi, to lallai wannan tabbas ya aikata abin da yake kan shine bata. To sai kuma suka ce maka akwai bid'a duniyawiyya, sun hukunta suka ce akwai bid'a duniyawiyya. Ina so ƴan uwa su fahimce ni a wannan gabar. Idan mun ce akwai bid'a hasana, akwai sayyi'a, lafazin a fili yake, abu mai kyau kawai mai kyau ne, abu mummuna kawai mummuna ne. Amma su mutanen nan da suka tashi sai suka ce akwai bid'a diniya, akwai bid'a a cikin addini, sa'annan kuma akwai biɗa wanda mun yarda haka, amma kuma suka ce akwai biɗa duniyawiyya, suka bar ta haka nan kai tsaye. Abinda suke cewa ita biɗa diniya ba ta da kyau, Allah ya haramta, manzo Allah ya haramta bisa dogaro da wannan hadisi da muka faɗa. Akwai kuma biɗa duniyawiyya wanda suke cewa la shay'a fiha, ma'ana babu laifi akan ta ka aikata biɗa duniyawiyya. To wannan hukunci da suka yi, malamai suna cewa akwai kuskure mai girma a cikin shi, ba ma kuskure kaɗai ba, akwai haɗari mai girma ka bar mutane a sake kawai akan cewa duk wata biɗa, duk wani ƙirƙirarren abun da ba wai yana cikin addini bane ba, ba wai ka ce sunna ne ko wajibi ne ba a aikata shi ko wani abu mai kama da haka, halal ne gare ka. To wannan fa kana nuna wa mutane, musamman masu ƙananan ƙwaƙwalwa waɗanda ba su da ilimi, kana gaya musu cewa duk abin da yake ba addini bane, ba sallah bane, ba azumi bane, ba zakka bane, ba sauran ayyuka na addini bane ba, to wannan abin kana nuna musu kai tsaye cewa abu ne mai kyau. Wanda wannan matsala ce daga cikin mazhaba ce musamman daga cikin mazhaban khawarijawa wanda ake ce musu mazhabatul ibahiyya, su ne suke ɗauka cewa kawai komai halal ne. So ba zai yiwu ba ka saki cewa lallai lallai duk abin da yake biɗa ce duniyawiyya kamar yadda suka bata suna su wahabiyawa, su kuskure ne mai girma. Muna jan hankalinsu da nan gaba idan ma za su faɗi haka, duk da son zuciya ne faɗan hakan, amma in za su faɗi cewa akwai biɗa diniya, akwai biɗa duniyawiyya, to su yi iya ƙoƙari su sanya ƙaidi a cikin cewa biɗa duniyawiyya ɗin nan akwai fa ababen da tabbas bid'o'i ne na duniya. Yanzu wannan karatun da muke yi a cikin Facebook, ai manzo Allah bai yi ba, ba biɗa bace, amma baka isa ka ce bata da kyau ba. Ai biɗa ce mai kyau, tun da gashi muna isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ta hanyar ta wannan wasiɗa ɗin. To sai kai su yi ƙoƙari su rinka ƙoƙarin nuna wa mutane cewa akwai ƙaidu a cikin lamarin. Akwai biɗa ta duniya ɗin, in mun yadda sun ma karɓa akwai biɗa ta duniya, amma fa biɗa ta duniyan nan a cikinta akwai ababen da ba masu kyau bane, akwai kuma ababen da suke da kyau. Alal aƙalli mu tunda an koya mana mu yi adalci, za mu yi musu wannan adalcin, ko da su ba su ji a ransu cewa ya kamata su yi mana wannan irin adalci ɗin ba. To a nan wannan akwai tambaya. Idan mun ji cewa dole mun yadda yanzu cewa lallai lallai da mu da wahabiyawa mun yadda, kowa ya yadda cewa da mu da wahabiyawa, salafawansu da 'yan izalansu, dukkanmu mun gamsu cewa an yadda ana karkasa biɗa. Kaga maganar a zo wani ya ce maka babu biɗa hasana, babu biɗa sayyi'a, sai yana faɗa maka haka kamar yadda na faɗa a baya, sai ka ce masa to ai kun ce akwai biɗa diniya, akwai biɗa duniyawiyya. So wanda ya faɗi haka, kaga yanzu mun san akwai wannan kashe-kashen. Mu a ɓangaren mu mun yadda da akwai kashi biɗa, su ma a ɓangaren su sun yadda biɗa ta kasu kashi-kashi ko? To idan mun yadda da wannan, tambayar a nan da namu da muka ce biɗa hasana da sayyi'a ce, da kuma waɗanda su nasu da suke cewa biɗa a Diniya ce da kuma duniyawiyya, ta duniya da ta addini, wani lafazi ne, wani takasimi ne, wani rabe-rabe ne ba, wani category ne a cikin waɗannan kashe-kashen ya fi zamowa ingantacce, ya fi zamowa abin da zai dace da mai zuciya kubutacciya da kuma zai kuɓutar da mutum daga ɓata? A nan idan muka duba, za mu ga cewa abu ne a fili cewa abin da malamanmu, magabatan malamanmu waɗanda suke da ilimi na ma'arifa suka kasa bid'a zuwa kan cewa akwai bid'a hasana, akwai bid'a sayyi'a, wannan shine adakku, shine ma'ana da yafi nuna zurfin ilimi, shine ma'ana da yafi nuna zurfin basira. Ku biyo ni kuma ku ji dalili. Domin me? Ai in an ce bid'a hasana ko an ce abu hasani, kawai abu mai kyau generally, duk lokacin da aka ce abu mai kyau in general, abin da wannan abin yake gwadawa shine tunda an ba shi suna cewa abu ne mai kyau, to abu mai kyau ɗin nan zai iya shafan dukkanin wani alkhairi, in ma dai alkhairi ne da zai zo a cikin addini, ko in ma dai alkhairi ne da zai zo maka a cikin duniya. Dukka za a iya masa iɗilaƙin lafazi na cewa lallai shi wannan abu ne mai kyau. So idan an ce abu mai kyau kenan, that is a ƙarƙashin ka ce bid'a hasana ko ka ce bid'a sayyi'a. Sannan duk lokacin da aka ce abu mummuna ne, ya shafi dukkanin wani sharri, ko da sharrin nan a cikin addini yake, ko da sharrin nan a cikin duniya yake. So in kun lura za ku ga mu abin da muke faɗa shine wanda mu muna cewa lallai tabbas da mummunan da kyakkyawan, in mun lura za ka ga ya ƙunshi a cikin lafazinmu akwai ma'ana da take toshe kafa ta duk wata ƙofar ɓaraka da za ta fito. Shine hasani kawai abu mai kyau iɗilaƙan, in dai abu mai kyau ne, baka da buƙatan sai ka tsaya kana dogon bayani akai, sunan shi abu mai kyau, ko da a cikin addini yake ko a cikin duniya. Wanda mun sani zuwan sanadiyan zuwan addini dama dan ya sama mana sauƙi ne, ya fitar da mu daga cikin duhu da tsanani zuwa ga haske da sauƙi, wanda kuma in an samu wannan ma'ana ya tabbata kenan. Hakanan kuma idan an samu cewa duk wani mummuna kawai daga kace sayyi'a, shine duk wani abin da mummunan al'amari ne, wanda kuma ko da a cikin addini yake ne sunan shi mummunan al'amari, ko da a cikin rayuwarka ta duniya ce sunan shi dai mummunan al'amari. Domin dama kamar da muka sani, aikin da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi, majorly mafi girman aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya nuna maka abin da yake mai kyau ne, mai lafiya. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil yamuruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Cewa Allah madaukakin sarki yana yaba wa sahabbai allazi waɗanda suke bi annabin nan sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake al'ummi ne, wanda kuma sun samu bayaninsa cikin Attaura da kuma Injila, yana musu umarni da kyakkyawan aiki, yana hana su aikata mummuna, kuma yuhillu lahumut tayyibat, in abu mai kyau ne zai kare lafiyanka, zai kare maka kwakwalwarka, zai kare mutuncinka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce maka wannan abin halal ne. Idan kuma abu mummunan abu ne, zai taɓa lafiyarka, zai jawo maka asaran dukiya, zai zubar maka da mutunci, kamar misali irin giya ko zina, sai manzo Allah ya ce maka wannan abin haramun ne, kada ka aikata shi. Na kaga wannan ta'arifi da malamanmu suka bayar da taqsimi da malaman nan suka yi wa bid'a, to ya fito maka da abun fili, kuma ya fi kama ma'ana na hankali sama da ka ce wai a bid'a ce diniya wanda tana cikin addini, ita mara kyau ce, kuma ka ce bid'a ce duniyawiyya wanda ita duniya bid'a ce ta duniya kawai, ita wannan in dai an danganta ta da duniya mai kyau ce, ko ma me mutum yayi kenan a cikin duniyarsa ya zamo abu mai kyau. Kaga wannan babu fasaha a cikin wannan ma'ana. So sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani a cikin hadisi wanda hani ne, manzo Allah ya tsoratar, ya yi tahziri ga mutum ya zamo mai wannan hali na ya zamo kawai daga ya tashi Most especially ma da irin waɗannan su 'yan kasan masu yawan cewa ɗan bid'a, ɗan bid'a nan, zaka samu most of them a cikin 'yan Izala da 'yan Salafiya ɗin ma dai zaka samu masu ƙarancin ilimi ne, 'yan abiyarima ne a sha kiɗa, ba su da komai da za su iya dogara da shi a addini. Ka lura, duk wanda zaka ji daga an fara abu kaɗan ya ce 'yan bid'a kaza, ko a social media ko ma a meye, to wannan zaka samu mai ƙaramin ilimi ne a addini. Duk wanda ya yi karatu ko a cikin Wahabiyawan ne, yana taka tsantsan ɗin faɗan kalmar bid'a ɗin, most especially in ya san yana magana da mai ilimi, saboda yana kewaye da bid'o'i da in ya ce wai zai yi magana a kai, sai dai in baka san abin da zaka faɗa mishi ba, kalma ɗaya zuwa biyu sun ishe ka. To Annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya yi hazzarar akan cewa ka guji irin wannan hali na shirkantar da mutane, na bid'antar da su, ba abu ba ne mai kyau. Ruwayar hadisi ta zo daga gurin Albazzar, wanda ya rawaito daga gurin Huzaifa ibn al-Yamani, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna ma atakhawwafu alaikum rajulan qara'a al-Qur'ana hatta idza ru'ya alaihi bahjatuhu wa kana rid'an al-islami i'tazala ila ma sha Allah wa kharaja ala jarihi bi sayfihi wa ramahu bishirki." Wa fi riwayati Ibn Majah qalu, Ibn Majah, wa fi riwaya Ibn Murdawaihi an Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu qala: qalu ya Rasul Allah, ayyuhuma awla bil kufri, الرامي أو المرمي أو المرمي به؟ قال: الرامي، إلى آخر الحديث. Abinda wannan hadisi yake koyarwa shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa abin da nafi ji muku tsoron shi a wannan duniyar taku, abin da nafi ji muku tsoron shi shine ya zamo a cikin ku a samu mutum da zai zamo ya karanta Alƙur'ani kuma ya fahimci Alƙur'ani har ta kai matakin da ana iya ganin kwarjinin Alƙur'ani a jikin shi, har ya kai matakin da ana iya ta sa shi cikin masu taimakawa addinin Musulunci, sannan sai ya zo ya ware kanshi ya koma cikin wani ɓangare daban, ya zamo ya fita akan maƙwabcinsa da makami, zai iya yaƙan maƙwabcinsa wanda ana nufin abokin zaman shi a cikin addini, sa'an nan kuma ya kai matakin da zai rinƙa jifan maƙwabcinsa ko ɗan uwansa musulmi da shirka, wane mushriki ne, wane ɗan bid'a ne. Har sahabbai suke tambayan Annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama, a cikin waɗannan mutum biyu, ya manzo Allah, wane ne ya fi cancanta da kafirci? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda ya fi cancanta da kafirci a cikinsu shine wanda ya yi jifa da kalmar kafirci ɗin a matakin farko, wanda ya fara cewa ko dai kai mushriki ne ko wani abu mai kama da haka. So mutum ya kira ka da ɗan bid'a alhalin kana da ababen da ka ginu a kai waɗanda addini ne ya shimfiɗa maka su, to shikenan sai ka tura masa aniyar shi, kar ma karama da shi ka ce da shi cewa ɗan bid'a ne. Domin wato concept ɗin, abinda nake so in jawo hankalin 'yan uwa a kai, the idea da ya sa 'yan Izala suke ƙoƙarin cewa mutane 'yan bid'a ba wani abu ba ne ba fa, wani philosophy ne, wani philosophic idea ne na Turawa cewa you should accuse the other side of that which you should be accused of. You should be accused of. Ka zargi mutum da abin da ordinarily kai ne za a zarge ka da shi. So instead of ya zamo shi ne zai zarge ka da shi, sai ka bar shi akan gaɓar defense, sai zamo shi yana ƙoƙarin kare kanshi ne bisa zargin da ka yi masa, bayan kuma a kai ne da ya kamata a zarga da wannan abin. Wannan shine concept ɗin da Wahabiyawa suke ɗoruwa a kai, suke zagin mutane da cewa su 'yan bid'a ne, don abin da wai Bahaushe yake cewa tabarmar kunya da bori ake naɗe ta. Alal haƙiƙati su ne suka siffantu da dukkanin siffofi na bid'a ɗin, amma kuma in suka tashi sai su yi ƙoƙari sai su jefe ka kai da kalmar bid'a ɗin. To tunda ya jefe ka da ita, kaga ya barka da ka zo kana kare kanka ne da matsayin cewa kai ba ɗan bid'a ba ne ba. Shi yasa ma ba ma a wannan karatun, ba muna yin karatun ba ne, idan 'yan uwa sun lura, dan mu Ba wai mu ce wai bari mu kare kanmu da suke kiran mu 'yan bid'a. No, no, ba mu da buƙatar mu kare kanmu don mun san mu ba 'yan bid'a ba ne. Amma su da suke ƙoƙarin nesanta kansu da ita, shine muke so mu yi portraying muku image da zai fito muku da abin fili, ta inda ku da kanku za ku iya hukunci akan cewa su waye 'yan bid'a ɗin. Wannan kenan. Mun yi muku bayanin cikin maganganu bisa fahimtarmu da kuma hadisai. A nan yanzu za mu shiga cikin maganganun malamai zalla. Mun gaya muku cewa shi wannan hadisi da muka kawo, anna kulla muhdasatin bid'a, yana daga cikin ƙashin bayan hadisai da waɗannan mutane suke dogara a kai wajen bid'antar da mutane. To don Allah ku ji, ga maganganu nan na malamai daban-daban daban da za mu karanto muku yanzu insha Allahu ta'ala a game da menene ma'anan wannan hadisi da kuma su waye ne 'yan bid'an da ake nufi cikin wannan hadisi ɗin. In mun ɗauka kamar misali magana ta farko, wanda ta zo daga gurin al-Imam Abu Sulaiman Ahmad bin Muhammad al-Khattabiyu, wanda ya rasu shekara ta 388 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya faɗa akan sharhin wannan hadisi cewa inna kulla muhdathatin bid'a. Yake cewa a ƙarƙashin wannan hadisi ya ce, fa inna hadha khasun fi ba'dil umuri duna ba'dha, wa hiya kullu shay'in uhdisa ala ghairi aslin min usulid din wa ala ghairi iyarihi wa qiyasihi, wa amma ma kana minha mabniyan ala qawa'idil usuli falaysa bibid'atin wala dalalatin, wallahu a'lamu. Yace, inji al-Khattabiyu, yake cewa ma'anan wannan hadisi da manzo Allah yake cewa inna kullu muhdathatin bid'a, ku sani wannan ma'ana kullu muhdathatin da manzo Allah yake faɗa khasun fi ba'dil umuri, ya keɓanci wasu al'amura ne, duna ba'dha, banda wasu cikin al'amura ɗin. Kuma su waɗanda ake magana a kansu ɗin wanda hadisin ya keɓance su, su ne dukkanin wasu al'amura da aka zo da su aka ƙirƙire su wanda ba su da asali a addini, ba su da asali, ba su gudana akan mi'iyari na addini, sa'annan kuma ba su gudana akan ƙiyasi na addini. Waɗannan ababe su ne wanda ababen da wannan hadisi ya ƙunsa. Wa amma ma kana mabniyan ala qawaidi al-usuli, ya ce amma kaga abin da yake ya ginu akan waɗannan asali na addini ko ƙiyasi, ko ya ginu akan cewa lallai wannan al'amari, shi wannan abin da ake kai ɗin yana da asali a cikin addini. Eh, bid'a ce, amma yana da asali a cikin addini, samar da shi aka yana da asali, ya ginu akan usul na addini da matakai na ƙiyasi. In ji al-Khattabiyu yake cewa wannan ba ma sunan shi bid'a ba kwata-kwata, kuma ba ɓata ba ne ba. Wai menene kam dama mutanen nan suke bid'antar da mu da shi? Muna yin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, alaysa kadhalik? Muna yin maulidin annabi, muna karanta wazifa, muna yin tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muna sauran 'yan ababe irin waɗannan. Now, tunda irin wannan su ne kawai ababen da ake bid'antar da mu akai, kowanne daga cikin waɗannan fa malamai shekaru ɗarurruka sun yi rubuce-rubuce a kai. In ka ce maganan maulidi ne, maganan maulidin nan kana faɗa, za mu ce maka abu na farko ma dan mun taru mun yi maulidi, ai an yi wa manzo Allah lokacin da ya shiga garin Madina. To amma shi ɗan bid'a na asali, ina nufin wahabiyawa, ba zai karɓi wannan ba. Ka san me yasa ba zai karɓi wannan ba? Saboda bai yi daidai da ra'ayin shi ba, ko ya saba wa faɗin malaman shi. Can you imagine? Ya dogara da hadisin da ya faru a lokacin Khaibar, ya ci doki, ya ci ga sauran abubuwa daban-daban fa, ga sauran ababen ci, amma saboda an samu hadisi da ya farar da instance, aka samu wani incident ƙwaya ɗaya ya faru wanda bayan shi ba a sake yi ba, babu shi, ya zama ya iya ya halatta maka yana zaunawa ya tara mutane ya ce su ci doki ba laifi ba ne, su ci waye, wannan ba laifi ba ne a wajen shi. Amma kai kayi maulidi, ya ce me yasa kai maulidi?
Cire ayoyin da suka nan a cikin Alƙur'ani wanda muke kafa hujja da su, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu, ko kuma wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansuru, da dai sauran ababen da muke kafa hujja da su na maulidai duka, sai ya goge maka shi, ya ƙi yarda da shi. Idan ya ce maganan wazifa ne, wazifan nan istighfari ne, salatin an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da la ilaha illallah, ba yanda za a iya ce waɗannan ba su da asali addini. Duka wannan suna da asali a cikin addini. Iyakacin kuma abin da za a iya aibanta ka da shi ɗin kenan da sauransu. Tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in wani kun saurari karatukan mu na baya, mun yi dogon bayani mai gamsar da wanda Allah ya nuna masa gaskiya akan abin da ya shafi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma tare da haka zai ce maka shi ai wannan bid'a ne. To a nan Al-Khattabi ya karyata shi, yake ce maka ba bid'a ba ne irin wannan al'amura, tunda suna da asali a addini kuma ba bata ba ne. Yace wallahu a'lamu. Har ma ya kafa hujja da cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin sa da yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina, na yi muku horo da ku yi riko da sunnata da sunnan khalifofi na shiryayyu. Wannan dalili ne da yake nuna maka cewa bayan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana iya kirkiro wani abu kuma a yi riko da shi. Har ma yake cewa wannan yana nuna maka dalili kan cewa da a ce wani daga cikin sahabbai na annabin rahama sallallahu alaihi wasallama zai saba wa ɗaya daga cikin khalifofin sannan guda huɗu waɗanda manzo Allah ya siffanta su da ar-rashiduna, da a ce za a zo sahabin manzo Allah ya kawo wata magana, maganar kuma ya zamo akwai wani maganar ɗaya daga cikin waɗannan khalifofi guda huɗu, ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Abubakarin ko Sayyidina Usman ko Sayyidina Ali, ya zamo maganar wani daga cikin sahabbai ta saba wa maganar ɗaya daga cikinsu. To idan aka samu wannan, to abin da ya fi dacewa ka bi shine ka ajiye maganar sahabin, ka ɗauki maganar waɗannan khalifofi, tunda manzo Allah su ya ba su license, ya nuna cewa ga matsayinsu. Wannan maganar Al-Khattabiyu kenan. Banda Al-Khattabiyu akwai al-Imam Al-Hafiz Abu Amr Yusuf Ibn Abdul Barri Al-Andalusi, wanda aka fi sani da Abdul Barr, wanda yake cewa wa amma qawlu Umar, amma kaga maganar Sayyidina Umar, ni'matil bid'atu hadhihi, da yake cewa wannan biɗa na samar da sallan tarawihi a cikin jam'i, madalla da ita, ni'ima biɗa ce mai kyau. Yace fal bid'atu fi lisanil arab ikhtira'u ma lam yakun wabtida'uhu. Yace biɗa a harshen Larabawa, a yaren Larabawa, shine ka kirkiro abin da babu shi ko kuma ka farar da abin da dama bai kasance ba. Fama kana min zalika fid dini khilafan lis-sunnati wallati allati madha alaiha al'amalu fatilka bid'atun la khaira fiha. Yace duk irin wannan da ya zamo an samar da shi a cikin addini wanda ya saba wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma an riga da sunna ta gudana akan wannan, in har aka samu irin wannan, me zaka yi? Malam yake cewa wanda arki ya gabata, ya ce to wannan biɗa ce wanda babu alkhairi a cikinta, wa wajibun zammuha wan nahyu anha, wajibi ne ya zamo an zarge ta, an nuna cewa mummunar aba ce wa mutane, kuma an hana mutane aikata ta gwargwadon abin da ya aka samu dama na yin wa'azi akai. Wannan kenan. Yace wa amma, inji Ibnu Abdul Barri, yace wa amma ma kana min bid'atin la tukhalifu asla shari'ati was sunnati fatilka ni'matil bid'atu, kama qala Umarun, li'anna asla ma fa'alahu sunnatun. Yace amma abin da ya zamo yana da asali a cikin shari'a, kamar yadda muka yi bayani, yana da asali a cikin sunna, bai saba wa sunnar manzo Allah ba, yace wannan kan biɗa ce da maraba da ita, kamar yadda Sayyidina Umar yake faɗa, domin abin da mutum ya aikata a wannan mataki asalinsa yana cikin addini ne, kamar yadda Sayyidina Umar ya yi bayani. Wannan bayanin Ibnu Abdulbarri kenan. Ina fatan ƴan uwa suna a bibiyan maganganu. Waɗannan maganganu ne na manya-manyan malamai waɗanda sadatu ne a cikin addinin Musulunci, kuma matsayinsu a addinin Musulunci baya taɓuwa ta kowace fiska. So wannan kenan. Sa'annan akwai al-Imam al-Muhaddis al-Imam Zainuddin Abul Faraj Abdurrahman ibn Ahmad al-Ma'ruf bi Ibn Rajab Al-Hanbali. Shi ma Ibn Rajab Al-Hanbali ɗin nan ya faɗi the same irin wannan magana da Sayyiduna wato Ibn Abdul Barri ya faɗa, ya kawo irin wannan magana dangane da abin da ya shafi wannan hadisi, dangane da abin da ya shafi kasancewar abin da yake a cikin addini, matuƙar abin yana da asali a cikin addini, so kai kana da license ka aikata shi, kuma in ka aikata shi lada za ka samu. Sa'annan har yanzu Alhafiz Abu Nu'aymin Al-Asfahani yana faɗa, ya kawo wato ya kawo wani hadisi, ya kawo wata magana, ruwaya da isnadinta daga wajen Ibrahim ibn al-Junaid, wanda Ibrahim ibn al-Junaid yake cewa: حدثنا حرملة ابن يحيى قال قال سمعت الشافعي يقول. Wannan magana ce ta Imamu Shafi'i wanda Al-Hafiz Abu Nu'aymin ya kawo, yake cewa inji Ibnu Yahaya ya ce na ji Imamu Shafi'i yana cewa albid'atu bid'atani. Inji Imamu Shafi'i, albid'atu bid'atani, ita bid'a dai iri biyu ce, bid'atun mazmuma wa bid'atun mahmuda. Akwai bid'a wacce a bar yabawa ce, mai kyau ce, kamar da muke cewa bid'a hasana da bid'a sayyi'a, wa bid'atun mazmuma, da kuma bid'a wacce take mummunar bid'a ce. Yace fa ma wafaqa sunnata fa huwa mahmudun. Inji Imamu Shafi'i, ya ce abin da duk ya dace da sunna, ko da bid'a ne, fa huwa mahmudun, abin yabawa ne, karɓaɓɓen abu ne a addini. Wa ma khalafa sunnata fa huwa mazmumun. Abinda ko ya saba wa sunna, to shi wannan ya zamo mazmumi daga cikin bid'o'i. Sannan kuma Imamu Shafi'i ya kafa hujja da maganar Sayyiduna Umar da ya faɗa a baya, ya ce karkace ni ne na faɗa, Sayyiduna Umar yana faɗan cewa ni'matil bid'atu hadhihi, lokacin da ya sannanta wa mutane yin sallan tarawihi a cikin jam'i. Wannan bayanin Imamu Shafi'i kenan. Sannan Imamu Nawawi yana faɗa akan, yana yayi sharhinsa da yayi akan bayanin cewa kullu bid'atin dalala, ko inna kulla bid'atin dalala, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, yake cewa wannan bayani da ke cikin wannan aya amun makhsusun, amun makhsusun, ma'ana amun min jihatin wa makhsusun min jiha. Ta wani guri magana ce da ta game ko ina, ta wani gefe kuma magana ce da take da khususiyya. Yace wal muradu, abin da ake nufi da shi, inji Imamun Nawawi, ghalibul bid'i, ana nufin mafi yawan bid'o'i, mafi rinjayen bid'o'i da ake kirkira, shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi a cikin wannan hadisi. Waɗannan malaman hadisi ne, manya-manyan malamai da suka shahara a duniyar musulunci da ba izala ba, ko ƙaho kake yawo da shi, ka san su ƙashin bayan addinin musulunci ne. So wannan kenan. Sa'annan idan muka ci gaba, za mu ga Muhammadu ibn Hassan Al'alawi ya kawo bayani a cikin littafinsa mai suna Tahzibul Asma'i wal Lughati, yake cewa malamai sun kasa bid'a gida biyar. Ba ma maganan mu mun ce hasana da sayyi'a ba, kana cewa mu yan bid'a ne. Malamai sun kasa bid'a gida biyar. Da me da me da me? Yace malamai sun ce akwai bid'atun wajiba, wa bid'atun manduba, wa bid'atun mubahatun, wa makruhatun, wa muharramatun. Yace akwai bid'a wanda take aikata ta, eh, bid'a ce, amma aikata ta wajibi ne. Bid'a ce, amma ka aikata ta ya zama wajibi a kanka. Bid'a ce wanda aikata ta ya zama wajibi. Sannan akwai bid'a wanda take aikata ta, in an ce wajibi, that is obligatory, dole dole ne sai an aikata wannan bid'a din. Sannan akwai kuma bid'a wacce take manduba. In an ce manduba, ita ce recommendable bid'a wanda in kayi lada zaka samu. Sannan kuma akwai mubaha, wacce permissible bid'a ce, it is just permissible that zaka iya aikatawa ko ka bar aikatawa.
Sa'annan kuma akwai makruha, akwai kuma muharrama. To malam ya ce me ake nufi da albid'atul wajiba? Yace bid'ar da take wajiba, ya ce an ce bid'a wajiba ce, ita ce abin da ya zamo aikata ta a addini. Fal wajibu nazmu, famin alwajibi nazmu adillatin lirraddi alal malahidati wal mubtadi'ina. Shine a tsara dalilai, ka shirya dalilai da za ka yi ƙoƙari ka yi raddi ta sigar da mulhidai, in an ce malahida su ne atheist, mutanen da suke da itikadin cewa Allah ma baya nan, babu Allah, ko kuma masu ainihin 'yan bid'an a cikin addini. Ka shirya dalilai, ka tsara su ko da wani irin tsari da za ka yi raddi akan irin waɗannan mutane a matsayinka na musulmi wanda Allah ya baka ilimin yin raddin kamar yadda muke yi yanzu, to wajibi ne a kanka. Wannan wajibi ne. Duk ta inda za ka bi ka tsara, ka samu laptop ɗinka, a'a ka tsara su a tsarin baituka, a'a ka bi wasu hanyoyi da wasa'il da za ka bi wannan ka yi wannan raddi ɗin da ya kamata, to wannan wajibi ne a kanka don ka tabbatar da samuwar Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine bid'a wajiba. Bid'a kuma wacce take manduba ita ce abin da ya shafi kaman irin gina makarantu, gina rawabit, guraren da za a samu guraren da za a rinka zaunawa ana gudanar da bincike na addinin musulunci. Wannan idan ka yi shi mutane suna zuwa, sadaka ce ma jariya. In ka yi shi mutane suna zuwa suna yi, suna samun lada, kai ma kuma kana samun ladan aikin da suke aikatawa. Sannan akwai bid'a mubaha. Bid'a mubaha wacce take bid'a ce ƙirƙirarriya, amma kuma halattacciya ce. Shine kamar misali ka ce yanzu kai ba za ka sake cin wani abinci ba sai kaza, ko ba za ka sake cin kaza ba sai kifi, ba za ka nau'e nau'e, ka yi ta zaɓen nau'in abin da za ka ci, wanda idan baka ci kazan ba, ba wanda zai ce ka yi laifi. Idan baka ci kifin ba, ba wanda zai ce ka aikata wani abin da baya cikin addini. Allahumma kawai ganin daman ka ne, in ka ga dama ne kana da halin ci sai ka ci, in baka da halin ci kuma sai ka ba za ka iya cin nama ba, sai ka samu miyan kuka zuba maka wake a ciki, gwargwadon ƙarfin kowane irin mutum, kowa gwargwadon abin da ai zai abin nan kenan. So wannan kaga bid'a me bid'a muhdasa mubaha. Sa'annan sai akwai bid'a muharrama da kuma bid'a makruha. Wannan su ne ababen da muka yi ta magana akai. Ka kirkiri wani abin da baya cikin addini ka kuma ce kana ka bashi coloration na addini. Daga cikin jerin malamai da suka yadda da ƙassama bid'a kashi-kashi, akwai shehin wahabiyanci gaba ɗayanta, akwai shehin 'yan izala madogararsu, Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya yi sharhi akan maganan Sayyiduna Umar da yake cewa ni'matul bid'atu hazihi, yake cewa summa naqulu aktsaru ma fi hadha tasmiyatu Umar tilka bid'atan wa ma'a husniha. Yace mafi girman abin da ni na ɗauka a cikin wannan magana shine Sayyiduna Umar ya ambaci wannan umarni da ya yi wa mutane su yi sallan tarawihi a cikin jam'i, tare da cewa manzo Allah bai taɓa yi ba, bai ce a yi ba, amma ya yi wa mutane umarni da shi. Ya ce wannan abin da ya fi girma a gurina a cikin maganar, inji Ibnu Taymiyya, shine Sayyidina Umar ya kira wannan magana da sunan bid'a, ya ce sunanta bid'a, wannan aiki da ya bayar, tare da cewa ma'a husniha, you underline wa daqiq, cewa ma'a husniha, tare da cewa aba ce mai kyau, amma Sayyidina Umar ya ce sunanta bid'a. Kaga ya yarda akwai bid'a mai kyau kai tsaye, duk yanda zaka je ka dawo. Wannan Ibnu Taymiyya kenan ya faɗi haka, wanda kuma na san shine ƙuduwa, shine jagoran jagorori a cikin masu alaƙa da wahabiyanci da sauransu, masu wannan tafiya ɗin. So a nan kaga shi ma yayi bayani, yake cewa wannan bid'a, tare da cewa Sayyidina Umar ya kira abin da suna bid'a, amma dai abu ne mai kyau. So kaga ya yarda kenan akwai bid'a mai kyau kai tsaye. Bayan Ibnu Taymiyya, daga cikin malamai, da malaman suna da yawa, akwai Ibnu Hajarin al-Asqalani wanda yayi bayani a cikin Fathul Bari, a cikin babin da ya masa suna Kitabu Salati wat Tarawihi. Abinda Ibnu Hajarin yake cewa wata haqiqu Annaha in kanat mimma tandariju tahta mustahsanin fi shar'i fahiya hasanatun, wa in kanat tandariju tahta mustaqbahin fi shar'i fahiya qabihatun, wa illa fahiya fil qismil mubahi, wa qad tanqasimu ila al ahkamil khamsa. In ji Ibnu Abdulbarri yake cewa haƙiƙanin lamari dangane da abin da ya shafi maganin Sayyidina Umar da yake cewa ni'matil bid'atu hazihi, shine in har bid'an nan ta kasance a ƙarƙashin wani abu ne wanda yake tandariju ta hata mustahsani, tana fitowa ƙarƙashin wani abu ne wanda ana so a aikata shi addini. Da Allah 'yan uwa mu lura da wannan kalma, abu ne mai kyau, mustahsani ne, yana da kyau, wanda yana daga cikin masadiru tashri'i, cikin masadir na shari'a, ya zamo ababen da suka shafi ɓangaren kiyasi, a samu abu zai zamo ala babil istihsani ne mutane aka ce su yi shi. Wannan in ya zamo, in ji Ibnu Hajarin, idan ya zamo mustahsani ne, abu ne da yana da kyau aka ce a aikata shi, to in har zai ƙara wa addinin ka kyau, ya ce to wannan hasani ne, abu ne mai kyau, in ji Ibnu Abdulbarri. Ko da ya zamo bid'a din ne, ko da ya zamo manzo Allah bai yi shi ba kai tsaye idlaqan, zaban shi ba su aikata shi ba da irin surar da kai kake aikatawa, amma abu ne hasani, abu ne mai kyau, to wannan abu babu laifi, kuma yana daga cikin ababe masu kyau da in kayi za a baka lada. Sannan idan ya zamo bid'a ce daga cikin ababen da ake mustaqbahai, ababe ne da ana munanta su a addini, to kai ma ya zama wajibinka ka ɗauke shi a matsayin mummunan abu. Yace idan ko ba haka ba, kaga ya raba maka dai gida biyu kenan, inji Ibn Abdul Barri, ya yarda da akwai bid'a mummuna, akwai bid'a kyakkyawa, sabanin kai dan izala da kake kin haka din. To ya ce idan ka ce ba haka ba ma, in har bata faɗo cikin wannan kashi biyun ba, dole kawai a ciki za ta faɗo. In bata faɗo ba, to sai dai a ce kawai tana cikin abin da yake mubahi ne, kamar yadda muka yi bayanin mubahi. Yace kuma wannan mubahi din shine daga jikin wannan ɓangaren yana kasuwa cikin al-ahkamul khamsa, hukunce hukuncen nan guda biyar, shine wajibi da mandubi, da shine mustahabi kenan, da kuma mubahi da halali da haramun da makruhun. Yace wannan, inji Ibnu Abdul Barri, wannan su ne kashe-kashen da suka shafi wannan. Sa'annan banda Ibnu Abdul Barri, daga cikin malamai in mun ɗauki kaman irin su Sheikh Muhammad Ibnu Ismail As-San'ani, shi ma ya faɗi wata magana da take kusa da wannan magana ɗin a cikin littafinsa mai suna Subulus Salam, a game a ƙarƙashin sharhin hadisin da ya yi wa wannan hadisi mai suna hadisin da manzo Allah ke cewa kulla bid'atin wa inna kulla bid'atin dalala, cewa ita dai bid'a, in ji kamar yanda shi al-San'ani ya faɗa, cewa in dai bid'a ɗin nan bata fita, bata zo a ƙarƙashin abin da a addini baya da asali ba, to wannan bid'a tana da kyau. In har tana da asali a addini, abin da kake aikatawa abu ne mai kyau. Wannan ƴan uwa muna ƙoƙarin mu fitar muku da menene fa ita karan kanta bid'a ɗin, saboda idan ka tashi kawai ka yi wa kanka analysis, kaga okay, to waɗannan da suke cewa kaza ne bid'a, to su waɗannan ɗin da ake ce musu ‘yan bid'a fa, duk abin da suke yin nan suna da hujja a kai. Inda ba su da hujja a addinance, hujjojin nan daga cikin addini, wai dan sharri sai mutum ya buɗi baki ya ce maka, a to ai abin da ya kawo ba wai ya kawo ne wai ya yi wa Ƙur'ani tawili ne, ko ya yi makanikanci ne, ko me suke cewa. You can imagine, fi sabilillahi, wai mutumin da Odim yake da fahimtar cewa abin da shi ya aikata ba bid'a bace, tare da ga bid'o'in fa a kewaye da shi kaca-kaca, na local government ne wa'azin, ba na ƙasa, na ƙasa ne wa'azin, na state ne, na ɓangare ne, na all of this categorization da ba da sunaye, sunayen nan da kake ba su, manzo Allah ya yi ne kam, manzo Allah bai yi ba, to why zaka ba su suna ka yi shiru akan kai abin da kake yi kayi daidai, amma abin da wani yake yi kuskure ne? Kaga wannan son zuciya ne a fili. Wannan bayanin Ibnu Abdul Barri kenan. Haka nan ma al-Imamu Shaukani ya faɗi magana kusan mai kama da wannan da Da Ibn Hajarin al-Asqalani ya faɗa, afwan, bayanin Imamu Shaukani ya faɗi magana da irin Ibn Hajar ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Nailul Awtar, wanda akan maganin hadisin Sayyidina Umar ɗin nan, shi ma yake cewa lallai biɗa ɗin nan ta kasu kashe-kashe, kamar yanda Ibn Abdul Barri ya faɗa cewa tana iya faɗawa cikin kashe-kashe ƙwaya biyar ɗin nan. Wannan Ibn Abdul Barri ya faɗa, wato Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa, kuma Ash-Shawkani shi ma ya biyo bayan shi akan wannan magana ɗin. Sa'annan banda wannan akwai Ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa innal muhdatha ala qismaini. Kun ga dai a ce maka wani abu ƙirƙirarre ne a addini ta kowace fiska, ala qismaini, ya kasu kashi biyu ne. Muhdasin laysa lahu aslun illa shahawa wal amalu bi muqtadal irada, fa hadha batilun. Sai ya ce akwai ƙirƙirarren abin da ba shi da asali a addini face bin soye-soyen zuciya da kuma aiki da gwargwadon abin da son ran mutum yake so. Yace wannan baɗilin al'amari ne. In dai har iya abin da ranka yake so ne kawai za ka yi, kuma ka kaddara cewa wannan abin shine addini, wannan kan obviously baɗilin itikadi ne. Yace kuma wa muhdasun bi hamli an-nadhiri ala an-nadhiri, fa hadhihi sunnatul khulafa'i wal a'immatil fudala'i. Yace sa'annan kismi na biyu akwai kuma ƙirƙirarren abu wanda shi wannan ƙirƙirarren abin an ƙirƙire shi ne bayan an buga misali da shi, an yi ƙiyasin shi da wani abun da yake yana kama da shi, kaga kenan yana da asali sabiki a cikin addini. Yace wannan in dai har wannan ne, fa hazihi sunnatul khulafa'i, wannan kan dama sunnan khalifofin manzo Allah ne ridwanullahi alaihim, sannan kuma sunna ce ta malamai magabata masu falala. Yace walaysal muhdasu wal bid'atu mazmuman li lafzi muhdasin aw bid'atin. Yace kada ka rudu kwata-kwata da wai wani ya zo yana cewa dan an kirkiro abu ana yin shi a addini wanda yana da asali a addini. Kada ka rudu da cewa wai dan wani ya zo ya ce maka wannan abin biɗa ne ko muhdasi ne, ƙirƙirarren abu ne, wannan ba abin zargi ba ne ba. Amfani da lafazin biɗa ɗin da ɗai, kada ka yadda wai dan wani ya zo ya ce lafazin biɗa, ya ce kawai wannan abin biɗa ne, sai ka ɗauka mummuna abu ne. In kai haka ka jahilci kalmar. Kada ka yadda da wannan, ɗauki lafazin kawai, eh, ya faɗa lafazi ne, ai kalma ce ta kwata-kwata ba ta nuna cewa abu mummuna ne, kamar yadda Ibn al-Arabi yake faɗa, yake cewa ba ta nuna cewa abu mummuna ne, bal ya ce wala lima'anaha, kuma ba ta nuna cewa wai akwai matsala a jikin ma'anan abin. Yace domin me? Ai Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, yake faɗa wa yake zagin, yake zammi ga wato ainihin a mushrikai, yake cewa ma yatihim min zikirin muhdathin illa istama'uhu, ma yatihim min zikirin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Babu wani ambato ko wata aya daga cikin Alƙur'ani da take zuwa musu muhdasin, wanda ƙirƙiro ta aka yi. Kaga Allah ya amfani da shi karan kanshi Alƙur'anin ma an zo da shi a matsayin muhdasi, an ce masa muhdasi. To idan har an ce wa aya a cikin Alƙur'ani ko shi Alƙur'anin an ce masa muhdasi, to shikenan dan mutum ya ce kana wazifa ko kana maulidi kuma ya ce ƙirƙirarren abu ne, sai abin ya dame ka, wannan kada ka damu da shi. In har ka ji wannan karatu, bai kamata ya sake damun ka ba. So wannan daga cikin ababen da alal aƙalli kaɗan daga cikin maganganun malamai kenan da za mu ɗauka. Sannan su waɗannan malamai da suka yi wannan kashe-kashe, suka rarraba biɗa zuwa wannan kashe-kashe ɗin da suka yi bisa fahimtansu, shin kana tunanin cewa sun yi ne ba tare da suna da dalili ba? A'a, waɗannan malamai dukkansu suna da dalilai. Suna da dalilai da suka saka su suka yi wannan. Madogararsu ta farko ita ce madogara ko marja'insu na farko shine marja'i mafi girma ga musulmai gaba ɗaya, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne suka koyi rarraba wannan biɗa da suka yi, su ce akwai hasana a cikinta, akwai kyakkyawa a cikinta. A wannan gabar yanzu in ɗan izala zai ji ka, zaka ji ba ma maganar Biɗa zai barka ba, ƙarshe sai ya sa maka kaulasan. To kamar da wuƙaƙen, ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa a cikin hadisi, wanda shine madogaran mafi yawan waɗannan malamai da suka dogara da shi suka karkasa wannan biɗa ɗin. Wannan taƙsimin, kada ka ce su suka fara, ba su suka fara ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sunnar ma sai da ya kasa ta, yace akwai sunna sayyi'a, akwai sunna hasana. A cikin ingantaccen hadisi, annabin rahama yake cewa: "Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un." Manzo Allah yace wanda duk ya sunnanta wata sunna kyakkyawa, underline the word kyakkyawa, wanda duk ya sunnanta wata sunna kyakkyawa a cikin addinin musulunci, lallai yana da ladan sunnanta wannan sunna ɗin, kamar irin sunnar da Shehu Tijjani ya ɗora mu a kai na yawan yin zikiri, na yawan yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi ayyi siga, na yawan yin zikirin Allah da yin istighfari da dai sauran waɗannan ababe ɗin. Yace in ka yi haka, kana da ladan wannan sunnar da ka sunnanta, in ji annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, kuma kana da ladan duk waɗanda suka aikata wannan sunna bayan ka, ba tare da an rage wani abu daga cikin ladansu ba kafin a baka naka ladan. Sa'an nan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'un." Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace wanda duk ya sunnanta wa mutane sunna mummuna, ya ɗora su akan wani mummunan abin da ba shi da asali a addini, ya zamo suna aikata shi, to manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace lallai wannan yana da ainihin wato zunubi na waɗanda na ƙirƙiran wannan mummunan sunna ɗin da ya yi, sa'annan kuma yana da zunubin waɗanda ya ɗora su a wato ainihin suka aikata wannan mummunan sunna ɗin da ya aikata, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba tare da an rage wani abu daga cikin laifinsu ba. Nasu yana nan, ba za a rage musu ba, kuma za a ɗora masa nashi shi ma. Wala yahmilanna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Allah madaukakin sarki ke cewa za a ɗora musu laifukan su da laifin waɗanda suka ɗorawa, suka koyawa aikata laifuka ɗin. So a nan idan mun lura, za mu ga annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wannan hadisi ya kassama al'amarin da aka ƙirƙire shi guda biyu, wanda an ƙirƙire shi ne kuma koda ba tare da irin shi ba, koda ko babu misalinsa a cikin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in an kassama shi gida biyu, to ya zamo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kassama shi, ya ce akwai kyakkyawa, akwai mummuna. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kassama shi, ya ce akwai wanda za a karɓa, akwai wanda ba za a karɓa ba. So wannan kaga takasimin nan da manzo Allah yayi shine mustanbat na ainihin malaman nan da muka kawo bayanansu yanzu, da suka zauna a kai suka kuma karkasa waɗannan kashe-kashen da muka faɗa. So abin da nake gani shine, in har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai sunna kyakkyawa, akwai sunna mummuna, yanzu wani zai zo maka, dan ka san wato ka ji tsoron ɗan izala, yanzu zai zo, in ka zo ka yi magana, abin da zai fara gaya maka akan wannan gabar cewa zai ce da kai: "A to ai ka ce ai shi wannan sunna da aka faɗa, in ma an yadda cewa eh an kasa ɗin nan, to zai ce maka ai wannan makasuri ne." Haka suke faɗa, sai su ce wannan sunnantawan ya taƙaita ne kaɗai akan sunnonin khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wai su dogara da hadisin "Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin". Sai su ce wai ya taƙaita ne akan su, sune kaɗai in sun zo da wani abu. A'a, ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗa ba a cikin ingantaccen hadisi yake cewa yab'athu Allahu Ala ra'asi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu li hadhihi al-ummati amra diniha. Manzo Allah ya ce Allah maɗaukakin sarki yana aikowa after every 100 years, that is after every century. A ƙarshen kowane century, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukakin sarki yana aiko wanda zai jaddada wa al'ummar musulmai al'amarin addininsu. Ashe ba akwai abin da yafi wannan fitowa fili ne? Fi sabilillahi, a ƙarshen kowace shekara 100 Allah yana aiko wanda zai jaddada wa musulmai al'amarin addininsu, wanda Allah ne zai zaɓe shi ya bashi ilimin da ya ga daman bashi, ya tassu bi rahmatihi man yasha'u, ya zaɓi wanda ya ga dama ya bashi abin da ya bashi, kuma ya yi tajdidin whether kana so ko baka so. So ka kassara wannan hadisi ka ce wai alaikum bi sunnati ai wa sunnatil khulafai rashidina, in ma za ka ce an sunnanta wani abu din, wanda zai sunnanta wani abu sai dai kawai su khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan takasiri ne baɗili wanda baka da wani dalili da zaka iya kafa hujja akan shi. A nan yan uwa nake so in yi kaman khulasa wannan karatun gaba ɗaya. Allah shi ne shaida, wallahi ba muna yin shi bane ba dan ya zamo mun tozarta ra'ayin wani. That is why kuka ji ban kira sunan wani daga cikin malaman Wahabiyawa da suke da ƙarfafawa wajen wannan mas'alar bid'antar da mutane da sauransu ba. Za ku ji ban kira sunan kowa ba. Na yi iya ƙoƙari na taƙaita karatun akan iya hujjojin da Allah ya fahimtar da ni gwargwadon muɗala'at na ɗan gwargwadon ilimina. Now, wannan karatu, abin da nake so ‘yan uwa mu yi ƙoƙari mu ɗauka a cikin shi, kamar yadda na yi addu'a a farko cewa kafin Allah ya kai mu ƙarshen shi ya ba mu ikon isar da saƙon, shine mu yi ƙoƙari mu ɗauki cewa in muka auna mu da ake ce mana ‘yan bid'a ɗin bisa sharri, muka auna su waɗanda suke ce mana ‘yan bid'a ɗin, logically speaking, ka yi amfani da rationale ɗinka, sai ka ga to ai ga abun nan a fili, ga su nan, ka auna su a hannun dama, ka ɗora mu a hannun hagu misali, za ka ga cewa ga abin da muka faɗa cewa akwai hasana, akwai sayyi'a, kuma ga siyaƙin rugunsumin rugurgujen tarin maganganun malamai akan wannan maganar cewa akwai hasana, akwai sayyi'a, inclusive of shi Ibn Taymiyyah ɗin. Sa'annan kuma ka duba su on the other hand, dukka waɗannan malaman babu wanda ya yi bayani akan cewa wai bid'a diniya ko duniyawiyya, saboda a cikinta akwai rashin fasahar da yake nuna ba da dama ga mutane su yi ta aikata laifuka under the banner of bid'a duniyawiyya. Ai kawai a bid'a ce duniyawiyya. Idan ka ce wai bid'a duniyawiyya bid'a ce ta duniya, mutum musulmi akwai wani abin da yake wanda addini bai yi masa bane? Duk wani al'amarin mutum musulmi fa, ma farratna fil kitabi min shay'in, Allah madaukakin sarki yace. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, har yanda zaka sa takalmi, da yanda zaka sha ruwa, da yanda zaka kwanta, da yanda zaka sadu da matarka, da yanda zaka shiga ban ɗaki, babu abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai koya maka ba. Ashe yana cikin addini. So kowane irin lamari a game da mutum musulmi yana cikin addinin Musulunci. Duk abin da zaka yi, ko ma yaya ne, zaka samu sai ya tafi da koyarwa. If not, why is it malamai suke ta ƙoƙari duk abin da aka yi shafi kamar matsala ta hidimar banki, sukuk, abin da ya shafi interest na banki da sauransu, kaga malamai suna ta ƙoƙari, ana ƙoƙarin a sama masa mafita a cikin addini? Idan baya cikin addini, sai ku shiru ku bashi. So that is ka fahimci cewa ababen da ake magana a kai sun kunsu ne ta kan san zuciya. A wannan karo matsala ta bid'a din tana da faɗi, amma insha Allahu ta'ala a wannan sati wannan ita ce gabar da za mu dakata. Idan Allah maɗaukakin sarki ya mana aron rai zuwa sati mai zuwa, insha Allahu ta'ala za ku ji mu da ƙarin bayani daga cikin maganganun malamai da kuma fashin baƙi dangane da abin da ya shafi ma'anar ita bid'a ɗin, da abin da yake danganta su Wahabiyawa ɗin da bid'a ɗin, da abin da yake nesanta mu mu da ake danganta mana bid'a ɗin da ita. Da wannan nake fatan Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka karanta cikin wannan karatu. Abin da muka faɗe shi bisa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu yi tarayya cikin ladansa.
Abinda kuma muka faɗe shi bisa kuskure saboda gajiyawa irin na ɗan adam da ƙarancin ilimi, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil.